Budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai san ki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari, gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi gallaka. So ba ruwan shi baya dubi, in yi wayo ya ɗauka, fiffike gare mai tashi, sai ya ja ka sai ya kai ka ga gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka, gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya.
A tamfa yarinyar nan tunda tana da sauƙin kai, ko yar 2000 ko ta 1500 na samu, na san yarinyar nan wallahi za ta karɓa.
Ka ga bai yiwu ni in fara wannan al'amari sai da aski ya zo gaban goshi.
Gaskiya ne.
A ce na kasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne sarkin noma.
So don haka zan baka kuɗin nan.
Allahu akbar. Godiya nake.
To amma yaushe za a bani?
A'a. Ana gama biki da sati ɗaya. Da sati ɗaya insha Allahu zan kawo ma kuɗinka.
Amarya. Amarya.
Wannan tsohuwar kuma yau da me kika zo? Kullum sai kira kamar ta tsohuwar bazawara, me ya faru kuma yau?
Lokacin cin abinci yayi ne.
Lokacin cin abinci ni karan kaina ni abincin da ni kaɗai ne ma ciki na ban yi da kowa ba, ko mai gidan sai dai ki je ki mishi, amma ni kan na daina girki daga a nan gidan.
Kuma?
Daga ni sai ciki na sai ne zan dinga ma girki. Da ke da yarinyar ki ballagaza kullum in gari yawa kuna bin kwararo kwararo, ni ne zan zauna muku abincin.
Ai, da yawa za a dinga barin mu.
Wallahi subhana lafiya.
Gallaga da ita da uwarta sun haɗa min kai sun juya ma mai gida na kai gaba ɗaya ya sane ni, wallahi ba zan koma ba.
Subhanallah, tsaya tsaya, ba ku ai ba zan fahimci me.
Ni fa telan nan ma cuta ta yi.
Ba inda za ka na ce.
To, ina magana da uwata, lalle dole mu doka.
Dole ka bi shi.
A sosai kuwa.
Dole ka bi shi saboda gidan nan ba kai ka auro ni ba, ni na auro ka.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ni nan zan je na yi na kaina yanzu tun da ke ce wannan naki ne ko?
Da wani kuɗin za ka?
Ba abin da ya shafe ki.
To ba za ka fita ba.
Ai Allah shi ya san uban kare.
Ba za ka fita Ba za ka fita ba.
Ko ba haka ba? Ke.
Koma.
Ya haka. Kin ga gidan da kike ci a sake ki, mala'iku ne miki suke yi.
To sake ni mana.
Ya?
Sake ni.
Ban gane sake ki ba.
Ka sake ni, ka ɗau takarda ka rubuta ka ce yau na sake ki, je gidanku saki uku.
In baki takarda.
Takarda.
To ai tsohon ki bai bani receipt ba. Ballanta na ki ce in baki takarda ko? Ko tsohon ki ya ɗauki receipt ya.
Za ka dawo ka same ni a gidan nan. Allah ya mun zuba kafa wando ɗaya da kai. Za ka dawo gidan nan ka same ni.
Mai jiki ai salamu alaikum. A'a. Mai gidan baya nan ne, na ji shiru ne. Salamu alaikum. Ina wuni? Lafiya kalau? Lafiya kalau? Ya mai jiki? Okay. Ya ji sauƙi, yana ina yanzu?
Ya fita.
Ya fita?
Eh.
A'a. Ki ce sauƙi har ya zo kenan. To Allah ya taimake shi. Da bai warke ba ma ni nan na zo ne ba kafa aka karya ba? To na zo ne in shaƙe wuyan.
Ban gane ba ne, kana kafa aka karya, me ya faru?
A?
To jikin dai da ɗan
Allah ya taimake shi ya fita, amma ni wannan zuwa da nai in ma bai warke ba ne in ƙarasa shi. Saboda ni in dai zai shiga hanya ta, to yanzu ya fara gani.
Wai me ke faruwa ne?
Wani ke oke baki ma san abin da ya faru ba.
A'a, ban dai san abin da ya faru ba. Me ke faruwa?
To akan budurwa ta gallaka ya tafi sata hanya, sai kawai Allah ya sa Ta koma musu da shi da abokin nasa.
Akan gallaka?
A'a, shi ɗan makera ne, eh. Gallaka budurwa ta ce ita zan aura. Ya koma ya je shi kaza da kaza sun kama gaba da wani, shi wancan ɗayan ya samu ya karya kafar. To ni ma na zo ne in shaƙe wuyan. Sai Allah ya taimaka kika ce ya fita.
Ai maganan gallaka da ka kawo ta yanzu, ka ci akan gallaka ce aka karya shi.
Eh, eh.
Ai na ji daɗin hakan.
Ai ke ma?
Eh, wallahi na ji daɗin hakan.
Allah sarki, ai na ɗauka za ki goya mai baya ne.
Ai na ai na ji daɗin hakan.
In ce ke ba mace ba ce, ba za ki kishin mijinki ba?
Na ji daɗin hakan sabida ka gani nan ban san kishiya a rayuwata.
Yawwa, ya eh. Ayyo dama kishi ya zama da ita ai.
Kwata-kwata ban san kishiya. Ni kaɗai babata ta haife ni kuma ni kaɗai zan zauna da mijina.
Yawwa.
Yauwa kuma ka gani maganan kishiya ya karo ta kaga ba zai yi ba. Ni ai daga ni sai ni
Ba zai yiwu ba daga ke ne ai. Idan kika saki jiki sai a yi miki ma uku.
kai
Amma daga wannan lokaci da na gaya miki to ki farka in bacci kike yi. Saboda haka yanzu ni za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da ke.
shi zai.
Idan ya dawo, oke dama kina ta jinya ne, baki san ma Allah sarki,
Ina ta jinya ban san me yake faruwa ban san me ya same shi ba. Na yi da shi ya gaya min me ke faruwa yake ya gaya min.
kin tashi a tibin laka to kan wata ne aka karye shi ke kuma ke aka zo aka baki da jangon. Saboda haka yanzu na ɗora ki akan hanya.
Gaskiya ne.
Idan ya zo ki ce mai gida wace ce gallaka, saboda haka ni na baki wannan satan amsa. Kuma ki gaya mishi ɗan manoma ya zo. Ki gaya mai ɗan man, kina gaya mai ma za ki ga za ki gane ma a yanda yake.
Dan manoma.
Yawwa. Eh, ki gaya mai ɗan manoma ya zo. Ki ga wani irin amsa zai baki.
Na gode fa.
Budurwar ƙauye soyayya da ke.
Kullum za ki gan shi, kullum za ki gan shi, kullum sai ya je. Na ce to ni ko ba zan iya wannan magana shiru ba, sai na zo na faɗi miki wannan magana. Dan ki sani.
Gallaka?
Gallaka shi.
Ban yi mamaki ba. Sabida gaskiya abin da yake min a gidan nan ni ma na fara haƙuri da shi, na yi iya haƙuri. Ƙarshen ma abin da zan ma ci ma cikina sai na ɗau mayafi na je gidanmu na je na ci abinci a can.
Bin mazan kenan. Kin san ke ƙawata ce. Tun muna yara muka taso har kika yi aure. Kuma kin ga ba zan munafince ki ba, yasa na so bari in zo in gaya miki me ke faruwa. Ki ɗauki mataki, ki san zaman da zaki da shi wannan mijin naki. Saboda kin ga gallakan nan ba kamun kai ne da ita ba. Ta tsaya da wannan saurayi, ta tsaya da wannan saurayi, tsaya da wannan saurayi, gashi kuma mijinki ya liƙe mata ya manne mata. Kuma sai wa take mishi tana anshe mishi ƴan kuɗaɗe. To shi ne kawai ni zan zo in gaya miki din ba zan munafince ki ba zan iya ba. Yasa kin zo in gaya miki. San abin matakin da zaki ɗauka.
Bari za mu sa ƙafa wando ɗaya da ita.
A to, gwara ma.
Eh, don Ubangiji sai ta san mijina ba abin nema ba ne.
To, ni dai zan tafi. Sai ki san me zaki yi. Sai an jima.
Na gode.
Budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya.
Ina yayan naka?
Dole dole sai an shirya.
To yanzu dai na gaya muku gona zan je, kuma ke kin iya noma ko? Hmm? Ba za ki iya ba? Sai dai cin abinci. Baraka!
Na'am mai gida.
Kan ɗora ka a baya ka faɗo. Samo min igiyan daddaure ni.
Sai ka ce ka ɗibi ice?
Kin san me nake so in gaya miki?
A'a.
Na ji cin mutuncin da ɗan gidan sarkin noma ya zo yi a nan gidan. Ke kin zuba min idanu baki ce min komai ba. Ban sani ba, jira kike sai na fara tayawa kike son na fara yi ne tukunna sannan ki siya? Ban sani ba. To alhamdulillah kafa ta warke. Ya sa ma yau zan tafi gona. Kuma cin mutuncin da ya zo ya yi, na ji kin goyi bayansa da duk abin da ya zo ya faɗa a nan.
Tabbas na goyi bayansa.
To, wai ke kin san me nake so da ke da Allah?
Eh. Sai ka gaya min.
Wai tsakanina da kewa annabi ya ce abin. Tambayar ki nake yi. Ni annabi ya ce in bi ki ne ko ke ce aka ce ki bi ni?
Dukan mu biyu.
Aljanna ki a ina take? A ina take?
Na ƙafan damanka.
Eh, a kafar.
Dama.
To na gano ki ma kin zama gawayi. Wallahi tallahi ke alquran in baki tuba ba, wallahi da kin mutu wallahi wuta za ki tafi.
Kai ma wallahi ka tuba.
Allah.
Kai ma wallahi sai ka tuba. Idan baka tuba ba kai ma wallahi sai ka shiga jahannama.
Shiga ciki ki ban. Ta me? Ta me?
Halin da kake shi.
Wani hali nake ciki? Shi kenan ba ni da daman je in nemi aure?
Halin da kake ciki. Wani irin aure? Lokacin da ka je gidanmu ni kaɗai ka tsare ni.
To.
Ni kaɗai mama ta haifa kuma ni kaɗai zan zo na.
Eh, gaskiya ne.
Kishiya dai a gidan nan dai ba zai faru ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi na fi ki iskanci.
Wallahi karya ne, na fi ka iskanci. Wallahi na fi ka iskanci.
Ni ke dungura?
Na dungure ka.
Ni kika dungura?
Mai gida ni kamara?
An ma da kiɗan.
Mai gida ni kamara kan gallagaza?
Ai kika ƙara maimaitawa? Ba 'yan sanda ma wallahi.
Mai gida ni kamara?
Na mare kiɗan. An mare kiɗan. An mare ki.
Ka sake mari na?
'Yan sanda ma zai kwaso miki wallahi.
A gidan nan?
Allah sai ki prison awwal kin san dai
Wallahi wallahi tallahi sai dai kai prison.
ta.
Na rantse sai dai kai prison.
Ta. Yar auta.
Ina za ka dawo? Ina za ka?
Ina zani gona zan tafi.
Allah sa ka gamu da su. Allah sa ka gamu da su.
Hankado ni.
Ba zan hankaɗo ba.
Kar ki hankado.
Hankali dai.
Yawwa.
Budurwar ƙauye so.
Tafe da ni
Sai kin faɗa min.
akan wannan ƴan garnaƙaƙi ce ko sunanta ko mecece sunanta?
Gallagaza.
Gallagaza. Duk ta bi ta gallabe jama'an garin nan. Idan ai magana a ce wai ya mai farin jini. Duk ta bi ta haɗa ko ina, duk inda ka wuce sai dai a dinga maka zunɗe saboda ina aure da babanta. Ni yanzu na rasa mata ina ma zan bullo ma wannan baiwar Allah. Abin ya ishe ni wallahi tallahi. Shi yasa na ce bari in zo in same ki in giya miki mu ji ta ina za mu bullo mata.
To, gaskiya na ji daɗin wannan bayanin da kika kawo min. Sabida yanzu a haka mai gidana ita yake nema.
Me gidanki ita gallagazan?
Ita gallagazan. Ita yake nema yanzu a haka sabida na ji daɗin wannan zuwan da kika zo kika same ni. Sabida gaskiya a takure nake a gidan nan wallahi. Sabida bai ban ci, bai ban sha. Kai shan ma wata rana gidanmu nake ɗau mayafi na in tafi in je in ci abinci.
To zama bai kama mu ba. Akwai wani malami a mahuta. Sha yanzu maganin yanzu idan mun je mun same shi. Sai dai labarinta kuma ba ita kuma. Bas za a manta da zancenta.
Gaskiya kan gwara dai mu je. Allah hakan na ji daɗin sabida idan muka je gaskiya na masa complaining akan cewa a samu a shiga tsakaninta da shi.
Insha Allahu kukanki ya ƙare daga yau.
To shikenan, Allah ya sa Allah dai ya shige mana gaba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ai, malam.
Ah, barka dai.
Na gaji.
Barka dai. Lafiya lau, lafiya.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ai malam, ina gaya maka gaskiya na an ta min kwatance, an ta min kwatance.
Allah sarki.
Ban gane ba sai dai da yake da ƙyar dai na samu na gano wajen.
Wannan gaskiya ni ma daga ganin alama na ga baƙon fuska ne.
Gaskiya ni baƙo ne.
Wannan gaskiya.
Don gaskiya ba a nan ƙauyen nake ba. Kuma gaskiya abin da na duba na gani shine ya kamata a ce na ƙoƙari na abun nan na sayi wani fili da yake Eh, eh, to wallahi gaya shi mai wajen na yi, na yi, na yi da shi yaƙi.
Ok, wani fili dai kake buƙata kusa dai da gonanka ɗin nan dai kenan. Allah sarki.
Ya siyar mani.
To.
To shi yasa na ce bari in zo an mun kwatancen ka aka ce in dai na zo da kanshi zai neme ni.
Eh, wannan gaskiya ne.
To shi yasa na ce bari.
Wannan gaskiya ne. To yanzu cikin yardan Allah dai kam kaɗan ba mu lokaci zuwa gobe. Ai mana haƙuri zuwa gobe.
To, to,
Da yardan Allah za mu yi addu'a kuma cikin yardan Allah za ka ji da kanshi zai neme ka.
to, to,
Duk inda kake zai ce a zo a sayi wajen nan yana buƙata a saida.
to, to, to shi kenan.
Da yardan Allah kar ka damu. Yauwa kar ka ɗaga hankalinka.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Na gode.
Amin amin.
To yanzu kaman zuwa goben na ɓullo?
Yauwa. Eh, gobe insha Allah zuwa da yamma.
To,
Irin sakaliya dai haka dai da yamma insha Allah sai ka ɓullo.
to, to, to shi kenan.
Da yardan Allah.
Sai na zo, sai na zo.
Yauwa to masha Allah. Yauwa.
Na gode.
Allah ya kawo ka lafiya.
In sha Allah.
Yauwa.
To.
Sannu.
To malam, ni dai abin da ke tafe da ni shine magana ɗaya ne zuwa biyu game da yarinyan kishiyata.
Na'am.
Garnaƙiƙi ake ce mata ko wace ce. Duk ta bi ta gallabi jama'an gari malam, idan ai magana sai a ce tana da farin jini. To malam, ina son farin jinin nan ya zama baƙin jini, ina son a haɗa ta da jaɓa. Duk inda ta je sai dai a gudu a bata waje.
Mm.
Ta zama abin kwatance a gari.
Masha Allah. Masha Allah.
Malam, ni buƙata na kenan da na zo maka da shi.
Sai ke kuma abokiyar tafiyarta.
Eh to, malami, ni ma abin da yake tafe da ni mai gidana ne yake neman gallagazan. Gaba ɗaya ya addabe ni a gidan. Ban sakewa, ban sukuni.
Na'am.
Gaba ɗaya takure nake a gidan.
Ki magana sosai don na kamar kina jin tsoro.
Yake ta buƙata.
Ki magana sosai, ki bayani.
Yanzu dai gaba ɗaya shi magana ma bai mun.
Mm. Ha.
Sai dai ya tafi gunta.
To.
Ƙarshen abinci ma sai dai in saɓi mayafi na in tafi gidanmu in je in ci.
Yawwa dai malam.
Masha Allah. To bayanin da kuka yi man wannan abu mai sauƙi ne da yardan Allah. Tunda kuka kawo kukanku komai insha Allah, Allah zai warware mana. Saboda haka bari na aika a kawo abu amma yanzu za a kawo. Wannan. To kai tun ɗazu ana ta jiran ka. Ka san daga nesa suka zo. Bismillahirrahmanirrahim. To. Mm.
Malam an bugo sa'a kenan.
Akwai sa'a.
Ya sa a dace.
Am? To. Yanzu ke ta ɓangaren ki. Ke mai da ta kasance ke amarya ne a gidan kuma sannan tunda kika zo dai ba kwanciyar hankali. Da yardan Allah za ki samu. Sai da yardan Allah.
To Allah ya shige mana.
Ke kuma ta ɓangaren ki da yardan Allah ke ma matsalan ki mai sauƙi ne. Ai da kun zo da wuri ma da haka ma duk bai faru ba. Saboda haka ke ta ɓangaren ki za ki kawo mana kaji guda biyu.
To malam.
Da baƙa da fara. Da baƙa da baƙa duka baƙaƙe ne mace da namiji. Ke kuma ta ɓangaren ki ake kawo mana bunsuru baƙi.
To.
Saboda aikin naki ke ya ɗan fi wannan.
Allah ya taimaka, Allah dai ya shige mana gaba.
Insha Allah Allah zai kawo. Amin amin. Ai in Allah da ai Allah muka sa a gaba zai warware mana komai da yardan Allah.
Haka ne.
In ya ji ma maganan ta ko da a layi ne sai ya ce ku bar garin.
To Allah ya
Da yardan Allah ke kuma za ki samu natsuwa a cikin gida.
To Allah ya Salamu alaikum.
Alaikum salam wa nake jina kamar aminiyata.
Ni ce. Ina ba lafiya.
Lafiya da rana tsago-tsago haka? To me kika zo da shi kuma yau?
Gaskiya wannan malamin fa da muka je gun shi har ga Allah maganin shi bai ba.
Eh. To haba aminiyata, wannan abin da muka yi a sirri. Za ki zo sakar gida da mai gidana na nan ko kuma uwar gidana, kin ga kin tona min asiri? Ni dai yanzu idan za ki koma, ki koma, ban hana ki ba.
Ke kika san tona asiri, ni da zan zan tarar da su ma maganan zan yayi da su.
Ni yanzu na samu zaman lafiya a gidana. Ni ba na son wani gutsiri tsoma. Idan kin ga za ki koma, ki koma, Allah raka taki gona. Tunda ke ba ki gaji ba, ki je ki ci gaba sai an jima.
To shikenan, ni dai na zan ci gaba, zan kara koma gun shi, gaskiya maganin bata mun ba ni. Na yi na gajiya.
Barkan lafiya lau, barkan ki da zuwa.
Yau wasu ba zama na zo yi ba.
Bismillah bismillah.
Abu ya ki ci, ya ki cinyewa, ka faɗa kamar an kara ɗora mishi santa ne a cikin zuciyanta. Aba, aba.
Shi ne kika zo da faɗa? To ki yi haƙuri.
Har karya shi fa aka yi fa, saboda santa fa, amma duk da haka bai zo na a gida ba.
Subhanallah.
Tafiya yake yi gunta fa.
Subhanallah, ki yi haƙuri. Insha Allah. Ai aiki ba a yin shi yanzu ya ci. Ba kamar a ce miƙo min abu kaza ba ne a miƙo. Sai an yi haƙuri shi kuma Allah ya ba shi lafiya da kika ce an karya shi.
Amin.
Saboda haka ki yi haƙuri. Zauna. Yawwa. To. Akwai babban aiki da za a yi.
To,
Amma gobe in Allah ya sa muna raye ki zo. Da yardan Allah.
to Allah ya nuna mana goben.
Masha Allah. Allah ya taimake mu a cikin shi. Kuma shi magani ba wai ana yin shi ne yanzu yanzu ne ya ci ba. Kamar ki ce ba na abu kaza miƙo miki. Ba a haka. Saboda haka ki yi haƙuri. Yawwa.
Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya, akwan a tashi sai labari.
Na ce ka kwantar da hankalinki. Wannan tafiyar da zan yi ba daɗewa zan ba. Ba zan wuce in yi mako 3 ba. Mai gidana ne ya matsa mu ce sunana da ka bayar auren zawara nan da ake mai girma gwamnan jihar Kano yake yi. Tsaya mana. Sai na ce masa ni tawa tsaleliyar budurwa ce, sai ice min ba haka ba. Na ce yarinya ce an yashe kam. Oya. Sai na ce a'a ba wannan ba. Sai ce na ba da sunanka Za a ɗauki za ku tafi gurin aiki. Na ce ina? Yanzu ma dai ga sunana nan, in ka je ka ba su wannan takarda, abin da aka rubuta a jiki Ibrahim, ki dinga jin sunana, Ibrahim Kwastan PTF. Ƙasa za ki ga an rubuta Awwal Audu Azare. Ƙasa can ƙasan za ki ga an rubuta Babiro Tudun Wada. Sai na ce masa waye Babiro Tudun Wada? Sai ce mai gidanka ne ja'iri, mai gidan Wagaduhu ne.
Kana nufin dai tunda su sun gayyace ka za ka tafi, kai kuma ya kai da ba ya ka ce ba za ka je ba.
Ai ban yadda ba, a nan hankali na ɗaya ki ji saurara, a nan tashin hankali na.
Yanzu zuwa za ka, yanzu zuwa za ka, yanzu zuwa za ka ga yi da kana cewa za ka tafi. Yana ganin duk garin nan ba wanda nake so, ba wanda yake so na in ba kai ba.
Idubai.
Sannan kuma in ba kai ba, baba na ba so na ake ba, dan dole yake so na.
Idubai.
Yanzu ya ka tafi cikin birnin nan, ka je ka samu kyawawan 'yan mata.
Eh, na gani ta bahe dafe in na ga yar gulabiya a in kore ta wai.
Ni wallahi kaga ko amana, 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 don Allah zan jira ka ko shekara nawa za ka yi zan jira ka.
Na cinye kukan, na cinye kukan. Amana ba za ta ci ni ba. A'a, ina gallaka, in aka ce amana wani lokaci takan ɗan kwana.
Na'am. Dan Allah ni dai ka riƙe min amana, kaga duk garin nan kai kaɗai kake so na.
Haka ne.
Idan ka tafi kuma wa zai so ni in ba kai ba?
Eh, aka ce wai
Babanmu ma da ta dole yake kallo na.
ni tashin hankali na ma a ce gabar ɗin nan za a kai ni. Wannan gabar ɗin kowa ya san na gabar ɗin ma sun yi arewa, sun yi kudu.
To tun da haka ne ka ce ka fasa mana.
Ai abin da yasa tunda aka ce ai akwai Habu Wagaduhu, sai na ce waye Habu Wagaduhu? Sai aka ce min wannan shine garkuwan. Na ce haka ne, Habu Wagaduhu.
To wallahi ka tafi gida, ni daji zan yi wallahi daji.
Ni gida ni dajin gaba ɗaya. Ai ina son in ji ana hura mun kunne. In aka huran kunne yake ji na ce dan majiya. Ko ki ji na ce Musa magaji majiya.
Ni ba ruwa na ya ba, ni wallahi na.
Damunan nan in Allah ya yarda bana.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin amin.
Kaga wannan gona ta gan shi sai ta ji gaba ɗaya ta firgita ta gigice.
Ya aka yi Hakilu?
Eh, lafiya lau sarki.
Fariya, fariya sunan action.
A'a, maji fariya wawa ne.
Wannan haka yake.
A'a,
Yaya? Allah ya ba sarki ya ƙoƙari.
ya kwana biyu.
Wallahi lafiya lau, gidan naje aka ce mun wai kana nan, nace to bari in kewayo nan.
A gida kake?
Eh, gida naje, wallahi har gida naje.
La mu in gari ya waye ina za ka gan mu a gida?
Ana ta aka aika ba.
In ce dai lafiya ko?
Wallahi lafiya lau ba lafiya ba. Allah ya taya ma.
Me ya faru?
Wata alfarma dai na zo nema saboda ka san yanzu garin ne gaba ɗaya ya rikice.
Eh,
To kuma an kira ni daga birni zan ɗan yi ƙaramin bulaguro. Shine na ce bari in zo in ɗan ranci ɗan wani abu. Ko da na zuwa da dawowa ne dai, ko na zuwan ne ma, tunda na dawowar already ana da garanti za a samu.
ban san me kake ɗaukowa a birnin nan ba fariya.
A'a, Allah ba kai wa rai, ayan ka duba za ka ga duk abubuwan yanzu ana ta tsare-tsare ne. Mu buƙatar mu dai a ba mu dama. Saboda ita gwamnati ba za ka yi mata karan tsaye ba.
Haka ne.
Dole gwamnati sai kana shiga kana fita kana shiga kana fita, to in Allah ya taimake ka. Tsilim sai a maka irin ta injiniya sa girman numfashi.
Ya aka yi mai?
Yanzu ba ga ya zama kwamishina ba.
Gaskiya ne. To ai ka san mu ba mu da abinci a kasuwa da kuma ɓangaren dai wani dai ko gwamnati ko wani abu.
Ka gani? Eh. Eh.
Amma mu in dai aka ce ma damuna ta faɗi, eh to mu nan muke da ƙarfi.
Eh, ƙwarai kwa. Eh, mu kuma eh da duk da ku dai da Allah dai yanzu 8,000 8,000 za ka ban aro.
Yanzu dai me ke tafiya yanzu? Gaya mun ɓaro-ɓaro kakka munafunci kanka.
8,000 za a ban aro in na dawo in Allah da hin ɗan ɗoriya ma tunda eh takwar ba.
8,000. To yanzu kai mashi fariya saboda Allah Yanzu 8,000 na ɗauka na baka, yanzu in ne noman nan takin nan ina zan samu kuɗin da zan abin nan.
A'a, in Allah shi ne na ce maka idan gwamnati ta bamu dama takin zamanin nan ma sai ka ji kawai na ce watsitsi watsulo.
Allah! Daga birnin za ka zo da shi kenan. Ka kwale wanda kai. Ai to wannan abin da ka faɗa maci fariya ko ba za ka zo da takin nan ba.
Yau.
Ni ko in Allah ya yarda. Amma akwai sharaɗi.
In dai bai wuce ka'ida ba zan yi.
Ko mu tafi wajen mai gari ya shaida zan baka kuɗi.
Kar mu je, dan adawa ta ne.
Allah?
Je gurin mai gari ba ma shiri da shi.
Kuma ma in ya ji ka kawo takin ma zai iya min makarkashiya.
In bare ma ran nan da ice min tunda naji an ce zaka ka taki, a mai gari da yaji na ce zan ka taki sai to nan za a fara kawa a sauke shi, in ya so mutanen gari a fara ba su. A'a. Ba kowa ko? Ka san su kuɗi tsaraici ne.
Eh, tsiraici ne.
Ba kowa a gurin. A'a. Sun cika kowa.
Rike nan. Bakinka kanin kafarka.
Wa.
Ko takin ne ma kakka biyo da shi ta cikin gari.
Sai in na kewaye ta wajen gari sai in kira ka.
Yawa, in za ka dawo ka gaya mun ka saman a gona.
Eh, sai in ce ina ganin dama ka taho.
Maci fariya.
Na'am, wannan haka yake.
Maci fariya dan birni.
Allah ya barka.
A da lafiya.
Da na ga na taho da takin birni ma ina zuwa da takin zamani sai in ce to salamu alaikum. Ona kiban.
Maci fariya a da lafiya. Mu muna nan ƙauye. Eh, amma kuma yanzu tun da ya ari kuɗin nan, duk yanda aka yi wannan 'yar banzan yarinyar nan mai baƙin jini kamar jaɓa, ina ga wurinta zai tafi. Amma in ba haka ba shi fa ba wani abin yake sayowa fa abin ni. A'a, wannan mai baƙin bakin kamar bakar akuya, ina ga wurinta zai je. Amma ko in ka kai ma wannan yarinya kuɗin nan, Allah ya isa. Ka anshi kuɗi na kai ma wannan shegiya mai kama da keken ɗinki. Ni?
Tsaya, za ka yi min alkawari.
Zan miki alkawari.
Za ka yi min alkawari.
Miki alkawari.
To alkawarin da za ka yi min, duk wanda ka gani ya ce yana so na yana tare da ni, ko ɗan yatsa ka ƙara nuna mai, in kuma ba haka ba ko shi kenan wallahi ba
Ba zan ƙara ba, su ma dai kansa manne miki sosai ne, kin gane?
To shi kenan dan ce kai ne.
Gallake garnaka. Kai bismillah fa. Kai bismillah.
Zaka koya min aiki na ne?
Ka gaji ɗori. Dan ɗaya tukun ɗaya. Ɗaya mana tukun ɗaya. Ɗaya. Na ce ka ɗaya. Kai bismillah tukunna. Da ta nace. Ke shiga ciki. Shiga ciki. Ranki ba zai ɓaci, shiga ciki.
Ban kare min shi dan bisa ga dukkan alamu wannan zai bata min aiki. Ban kare shi.
Na ji kashi ya ce kashi ya gyaru.
Ban kare shi.
Ba, ni ma ta kaina nake, mazan nan duk sun min yawa. Saboda haka ni ban damu da mijinki
In ba kya kula sai ya za a yi miki yawa.
Kai. Da kai za a yi. Shegen fuska kamar rabin duwawu. Da kai nake?
To saboda haka ki bata ta ji da abu guda ɗaya. Kin je kina neman mijinta kuma kin zo zaki tana da ciki zaki zo ki dake ta a ciki.
Me zan ci da mijinta? Ni ma bai daman ba.
Wai kowa da ya jajibo auren shi a garin nan, wai sai kaji ya ce wai ita yake. Kowa wai kana ganin anya mutane san Allah da Annabi suke mata kuwa.
To ai ni ma abin da na gani kenan, tunanin namu ya zo iri ɗaya kenan. Domin ni ma tuntuni ni na duba wannan ya zo wancan ya zo, sannan ita gashi ita ba kyau ba.
kowa fa
Tana ma ji wata bugaggiya bugaggiya.
Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta?
Miki komai zai zama.